Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku haɗa bidiyo ta hanyar amfani da AI. Kamar dai yadda kuke ganin wannan bidiyo.
Bari dai in ɗano babur ɗin nan. Wannan sabon babur haka?
Da Allah kai tuƙi a hankali ɗan tala.
Haba, kar ka damu fa. Yuhu! Kai! Oh! Daɗi!
Kai, taya!
Da Allah ka bige ni mana, me wani irin abu ne wannan? Rufin baki, ya za ka ban babur kawai daga shan kwana ya zama jaki? A uban jaki ya zama, na ce uban jaki ya zama. Kar dai kamar rashin kunya, sai in kakkarya ka. Ɗan tala, wallahi sai ka biya babur ɗin, sai dai hukuma ta shiga tsakani.
Kamar yadda kuka ga wannan bidiyo, an haɗa shi ne ta hanyar amfani da AI. Sannan na san mutane da yawa suna cin karo da irin waɗannan bidiyoyi, musamman a shafukan sada zumunta. Mutane da yawa suna creating kuma suna ɗorawa a profile ɗinsu, wanda hakan yana burge mutane, sai dai kuma wasu ba su san yadda za su yi ba. To a wannan bidiyo insha Allahu za mu koyar da ku yadda za ku haɗa irin waɗannan bidiyon ta yadda kuma za ku dinga ƙirƙira da kanku. Da haka kafin mu shiga cikin bidiyon, idan baka yi subscribe ba ka danna subscribe, idan kuma a Facebook kake kallon mu ka yi follow ɗinmu idan baka yi follow ba, sannan ka yi liking kuma a yi sharing. Saboda haka abin da muke so ga duk mai son buƙatar ko kuma koyon wannan yadda ake haɗa irin wannan bidiyo, kawai ya tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, domin hakan ne zai ba shi damar koyon abin da za mu koyar cikin sauƙi. Da haka abu na farko za mu fara buɗe wato Google Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma za su ga App Store ne. Bayan kun buɗe Google Play Store kamar yadda kuke ga, sai ku yi searching na ChatGPT. Wato ChatGPT shine ginshiƙi wajen gudanar da dukkan wasu abubuwa da suka danganci AI a wannan lokaci. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan wato AI wanda suke ba da dama ake musu tambaya, ake musu wato tambayoyi daban-daban a kowane irin yare da kake so. Wato yana ɗaya daga cikin wato AI wanda yake matuƙar jin Hausa, saboda haka yana da matuƙar amfani. Da haka da farko za ku fara sauke shi, bayan kun sauke sai ku installing da sannan ku yi open. Bayan kun yi open ɗinsa, daga nan abu na gaba sai ku zo ku ɗora Gmail ɗinku ta yadda zai ba ku dama ku fara masa tambayoyi. To misali yanzu gashi ya buɗe, muna so Hausa to English misali, rubuta masa kamar haka. To zai ba mu wato bayani a Hausa ko kuma zai nuna mana yana iya jin Hausa kenan. Gashi nan ya ce mu yi masa text ɗin da muke so ya mayar mana su da Hausa. Shine zan ce misali za mu ce masa za ka iya taimaka min misali, to zai ka rubuta masa sai ka tura. Sai ka tura. Wato muna so mu nuna muku yadda ake amfani da shi ne, ta yadda wato kowane irin abu kake so zai iya baka shi, kowane irin tambayoyi zai iya baka shi. Sannan kuma ba wai dole sai da Turanci ba, da Hausa zalla za ka iya masa tambaya kuma ya baka. Da haka amfanin ChatGPT a wannan bidiyo da ake haɗawa shine muna so ya ba mu hoto na hoton da muke so mu creating bidiyon da shi, da ChatGPT za mu yi amfani ya mana generating na wannan hoton. Sannan kuma tunda yana jin Hausa zuwa Turanci ko kuma yana jin Hausa yana jin Turanci, za mu yi masa rubutu da Hausa kuma ya ba mu abin da muke so, ta yadda za mu samu dama mu je mu haɗa wannan bidiyon da shi. Kasancewar idan da Turancin ne sai ga wasu ba su samu damar da za su rubuta masa abin kuma da suke so ba, amma tunda yana jin Hausa za ka iya rubuta masa dukkanin abin da kake so kuma zai baka shi yanda ya kamata. Da haka yanzu za mu rubuta masa hoton da muke so ya bamu, wanda da wannan hoton za mu yi aiki mu zama da shi bidiyo, kamar dai yanda muka nuna muku bidiyon da muka nuna muku a farkon wannan bidiyo kenan. Da haka misali gashi nan muna rubutawa. Yawwa, kun ga mun rubuta masa, wato muna so ya bamu hoton dattijo ɗan shekara 50 yana zaune da ɗansa ɗan shekara 20 yana yi masa faɗa. Muke so mu sa ne nasa yana yi masa faɗa, kuma suna sanye da kayan Hausa ko kayan Hausawa, bari mu sa Hausawa. Yawwa, to duk abin da kake so haka za ka rubuta masa, zai baka wannan daidai da ka rubuta masa. Da haka sai ka danna wannan alama. Bayan ka danna, to sai ka ɗan jira kaɗan, daga nan za ka ga sama creating image. Da haka yanzu yana ma creating na wannan hoton da kake so ya baka.
Yana la'akari ne da daidai da abin da ka rubuta masa. Kun ga rubutun da Hausa muka yi, sannan kuma bayanan da hoton da zai bamu kenan. Yanzu ne idan kun lura, gashi nan abin da muka rubuta masa ne abin da ya bamu kenan. Wannan yana nufin duk wani abin da ka rubuta masa da Hausa zai baka shi, zai baka iya abin da ka rubuta masa. Kun ga mun ce masa ya bamu hoto na dattijo ɗan shekara 50 yana zaune da ɗansa ɗan shekara 20 yana yi masa faɗa, suna sanye da kayan Hausawa. Wanda gashi nan kun ga hoton ya yi daidai da abin da muka bashi, wato abin da muka rubuta masa ya yi daidai da abin da ya bamu. To ta haka ne ake samun waɗannan hotuna, ake ƙirƙirar bidiyo da su. Za ku ga wasu sun haɗa hoton mutane ne ko a kasuwa ana sayayya ko duk wani abin da kake so, ko da kayan Hausa ko da kayan Turawa ko ma da waye ne. Ko kuma yanzu misali anan sai kuma ka ce kana so bayan da mutanen, to anan ya kasance akwai wani abin anan ko bishiya ko wani abin, duk zai tsara maka duk yanda kake so. Kun ga kenan wannan hanya ce mai matuƙar muhimmanci ta yadda aka samu hotunan da kake so. Waɗannan bidiyon da kuke gani ana ta ɗaɗɗorawa, to ta wannan hanyar ake bi ake creating ɗinsu. Za ka rubuta ma kai ne za ka rubuta ma duk abin da kake so. Duk wani abin da ka rubuta mar, to daidai haka zai baka. Da haka abu na gaba sai ka yi download ɗinsa, ka danna save domin ka yi download ɗinsa. To kasance zai iya nauyi, mu kai za mu yi screenshot ɗinsa. Mun yi screenshot ɗinsa, gashi kamar yadda kuke gani mun yanke shi. Gashi kamar yadda kuke gani mun yi screenshot ɗinsa, mun yanke shi. Yawwa. Yanzu idan ma kana son ƙarin wani abin, to za ka iya bashi shi. Sannan kuma idan ya baka amsar da Turanci ko kuma ya baka rubutun da Turanci, da farko mun nuna mun rubuta Hausa to English ne, shi yasa yake bamu abin muna rubuta masa da Hausa yana bamu da Turanci. Amma idan iya Hausa kawai muka rubuta masa, komai za mu masa, shi ma idan ya tashi bamu amsar da Turanci zai bamu, ai da Hausa zai bamu idan da Hausa. To mun yi amfani da Turanci ne sa kuka ganin ya koma da Turanci. Amma amfanin hakan wannan zai yi amfani wajen mai da wannan abin bidiyo, dole sai ka sa wannan abin da Turanci. Da kun ga kenan yanzu kai tsaye ma za mu yi kwafi wannan rubutun namu. Mun yi kwafi ɗinsa wannan rubutun saboda zai mana amfani a gaba, ba sai mun sake da mun zo mun yi kwafi ba. To yanzu mun gama da wannan application, saboda haka sai ka fita daga cikinsa. Yanzu abu na gaba sai ka koma cikin wato browser ka, musamman Google Chrome wanda kake amfani da ita. Bayan ka shigo ko wata browser dai da kake so ka amfani da ita, sai ku shiga ciki, sai ku rubuta Hailuo AI. Misali Hailuo AI gashi zai fito, Hailuo AI.video. Kawai sai ka danna alamar search. Bayan kun danna, daga nan zai buɗe. Idan ya buɗe, to za ku yana ɗan wani zagayawa haka idan ba mutane a cikinsa da sauransu, sai ka tsare ya kammala. Bayan ya kammala, sai ka zo wannan alamar ta nan wurin, sai ku danna kanta kamar haka. Bacin kun danna, to anan zai ba ku wajen da ku yi creating image to video. Gashi nan image to video za ku yi creating. A lura akwai wani credit a nan wanda wannan suna ba da wani adadi ne a kullum, suna ba da kusan guda 100. Da zarar ya ƙare, to sai bayan 24 hours sai ka zo ka sake, ko kuma ka sauya wani Gmail ɗin ka yi amfani da shi. Yanzu already ni na ɗora Gmail ina ne akan shi, yasa kai zai ko ga account nan. Ko idan sabon shigowa ne, in ka zo zai ce ka sa Gmail ɗinka, da haka kar ka damu, kawai ka shigar. Za ka iya creating wani Gmail ma idan baka so ka yi amfani da Gmail ɗinka wanda kake aiki da shi a kowane lokaci. Yawwa, to bayan ka shigo nan sai ka danna wannan wuri. In ka danna wannan wuri, to zai baka wato wajen inda aka rubuta upload image, sai ka danna kansa. Bayan ka danna, daga nan zai buɗo maka hotuna. Kun ga wannan shine hoton nan wanda muka yi creating a cikin ChatGPT. To sai mu danna kansa kamar haka. Bacin mun danna hoton mu, gashi anan, sai hau. Abu na gaba, wannan rubutun da aka bamu a wannan hoton sai mu zo mu shigar da shi a wannan gurin. Idan ma ba shi ba, aka iya zuwa ka nemo wani rubutun wanda da ya yi la'akari da wanda ya daidai da wannan, to sai kawai ka yi pasting ɗinsa a nan wurin. Yanzu gashi nan mun sa rubutu. Yanzu abin da za mu yi, sai mu danna wannan wurin 30 ɗin nan, kawai za mu danna shi kamar haka. To daga nan zai fara wato loading. Gashi nan zai fara mana processing na, zai fara mana generating na wannan hoton da muka shigar, ya zama hoton yana motsi, ya zama bidiyo kenan. Saboda haka gashi nan yana processing, ya zo 2, yana a matsayin 2 kenan. Daga nan zai yi har ya kammala. To wani lokacin idan da lodi ko ba network sosai, za ga ya baka wasu lokuta mai yawa wanda sai ka kammala wannan lokacin sannan zai kammala. Da haka amma idan da network sosai ko kuma ba mutane da yawa a cikin shafin, to abin naka zai sauri nan da nan. Sannan kuma girman bidiyo ya danganta da yanayin yadda hoton ya kasance. Misali wannan hoton ai kun ga tsakanin mutum biyu ne kawai a cikinsa, kuma iya su ake so za a generating bidiyo da su. Da haka za ku ga idan suka baku bidiyon bai fi irin 5 second ko 3 second ma. Amma idan rubutun kai shi mai ɗan yawa, sannan suka baka hotunan yana da yawa, misali nan a ce akwai mutum biyu can, akwai wani abin ma yana magana can, to za ga hoton ya kasance da yawa. Kuma wajen shigarwa shi ma Idan rubutun ka rubuta masa mai ɗan yawa, to zai baka bidiyon mai ɗan tsayi shi ma. To haka yake. Amma dai duka gaba ɗaya wannan ɗin na free ne shafin. Saboda haka idan ka ƙarar da wannan abun guda 1000 da su baka, to sai dai kai upgrade. Da haka ya danganta da yanayin yanda za ka yi aiki da shi. Yanzu za mu jira wannan ya kammala. In ji 100, to daga nan kenan bidiyon ya yi generate. Sai mu kuma mu shiga mataki na gaba. Yauwa, a yanzu haka gashi nan ya kammala. Wato gashi nan ya kammala, bidiyon ya kammala, ya gama generating. Kun ga gashi nan yana motsi, abin da muka rubuta masa shi yake nunawa. To amma kuma babu magana, ita magana ɗora ta ake daban. Da haka yanzu abu na gaba, kawai mu danna kan bidiyon kamar yadda kuke gani. Bayan mun danna, zai buɗe mana wannan wuri. To yanzu sai mu danna wannan wurin, ga alama nan daga ƙasa, domin bidiyon ya yi mana download. Saboda haka da zarar ka danna wannan wuri, zai maka download. Gashi nan bidiyo download. Da haka yanzu mun gama da nan, kawai sai mu fita. Idan muka dawo ma cikin gallery ɗinmu, za mu ga bidiyon mu a nan wurin, gashi nan mun yi generating ɗinsa. Da haka yanzu abu na gaba, sai mu shiga Google Play Store, sai mu je mu ɗauko application mai suna Face Dream, wanda shi ma a baya mun yi bayani akan sa, ko in ce mun yi bidiyo akan yadda ake amfani da shi. Amma duk da haka nan ma amfaninsa ya zo. Da haka sai mu zo mu rubuta Face Dream. Face Dream, gashi zai fito kamar haka. Bayan mun ɗauko shi, gashi nan already muna da shi, shine AI Video Generator Face Dream ko Dream Face. To za mu iya upgrading ɗinsa tunda already mu muna da shi. Kai ma idan kana da shi, kana so, sai ka upgrading ɗinsa ko kuma kai tsaye ka buɗe shi. Da haka za mu jira ya kammala wato upgrade. Daga nan sai mu buɗe shi don mu nuna muku yadda ku ɗora magana akan wannan bidiyon. Da haka yanzu abu na gaba, ya kammala upgrading, za mu yi open ɗinsa. Daga nan zai kawo mana cikinsa kamar yadda kuke gani. To zai buɗe, sai mu duba nan inda aka rubuta video lip sync, sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna, to daga nan abu na gaba, wannan wani wanda muka yi ne ɗazu, so ba da shi za mu yi amfani ba. Za mu danna nan inda aka rubuta avatar. Kai idan baka taɓa amfani da shi ba, haka komai a nan ba, sai dai kawai ka zo nan inda aka rubuta avatar sai ka danna. Bacin ka danna, to daga nan zai baka bidiyoyinka na kan wayarka, sai ka zaɓa. Misali wannan, sai mu danna kansa kamar haka, wanda muka yi creating kenan. Daga nan sai mu danna confirm. Bayan mun danna confirm, daga nan sai mu jira, to zai buɗe mana kamar haka. Yanzu za mu ɗora masa magana. Yadda aka ɗora magana, za ka zo nan da aka rubuta add script to continue, sai mu danna wurin. Bayan mun danna, to hanyoyin ɗora magana suna da yawa. Akwai typing, za ka yin typing ko ka yi rubutu. Akwai import, wato idan akwai already magana wacce ka riga da ka ɗora ta, ko kuma ka yi creating ɗinta, ko ka yi recording ɗinta, to ta nan za ka shiga ka ɗoro wannan maganar. Idan kuma babu maganar su kake kai recording ka ɗora shi akai, to za ka shiga record ne. To mu yanzu babu maganar, muna so mu yi amfani da record ne. Amma wannan ba shi yake nuna dole da iya record za ka yi amfani ba. Idan kana da bidiyo za ka yi ɗora. Sannan idan wani bidiyon ne ma da kai already ka riga da ka yi shi, za ka iya ɗora ta import ɗin nan. Idan ma wani recording ne wanda already ka riga da ka yi shi akan wayarka ko a wani application, za ka iya shiga ta nan sai ka zo ka ɗoro shi. Kuma ka ɗoro shi kalau, zai hau kan wannan magana da kuke gani. Da haka yanzu mu ba mu da ɗaya daga cikin su, ba mu da recording ko bidiyo, kai tsaye recording za mu yi. Da haka za mu danna kansa kamar haka. Bacin mun danna, to zai kawo mu nan. Zai kawo mu nan mu yi maganar da muke so. Saboda haka tunda gwadi ne yanzu za mu yi maganar. Da haka za mu yi maganar tsohon yana yi wa ɗansa faɗa, da kuma hima ɗan nasa yana magana, duka dai za mu yi. Sannan recording ɗin ya danganta, amma idan da irin application da insha Allah hima a nan gaba za mu bidiyo akan yadda za ku canja muryoyi ta hanyar amfani da wani application, ku yi recording ku canja masa muryoyi, wanda hakan zai ba ku dama kuna ƙirƙirar recording kuma ku zo kuna ƙirƙirar bidiyo, sai kuna haɗa su waje ɗaya, sai suna ba da abu mai ma'ana. Yawwa, da fata an fahimta. Amma yanzu kawai za mu yi recording ɗin ne. Kun ga dama dattijo ne yake wa ɗansa faɗa, saboda haka za mu yi maganar ne. Yawwa, yanzu mun yi recording na sakan 7, amma iya sakan 5 ne zai hau. Dan da gwadi ne, babu ruwanmu da ya yi ko da bai yi ba. Gwadi ne kawai, ina so ku fahimta ne. Da haka abu na gaba, kawai za mu danna. Idan kana so kai play ɗin, za ka iya danna nan. Idan kuma kana so ka tsayar ne, sai ka ok ka ci gaba. Ka tsayar shi ne, yanzu kana so ka ci gaba, ka danna nan. To amma tun da mun riga da mun gama, kai tsaye confirm za mu danna. Bayan mun danna confirm, ga recording ɗin ya zo ya hau, amma kuma har na sakan 8, duk da bidiyon namu sakan 5 ne. To ba matsala, idan ka zo ya kai zaka iya tsaya ka daidaita shi. Tunda mu yanzu a matsayin gwadi muke nuna muku dan ku fahimci yadda abin yake. Kai tsaye bayan ka ɗora recording ka nan, sai ka danna animate ɗin nan. Daga nan zai fara wannan wanawar na yi. Daga nan zai kawo ka nan, sai ka ci gaba da danna, wato sai ka ci gaba da jira kamar yadda kuke gani. Bayan ya kammala, zai je 100%. Da ya je nan, Daga nan zai wuce da kai mataki na gaba. Saboda haka za mu jira shi ya kammala domin mu ga abin da zai nuna mana a mataki na gaba, wato yayi mana generating na bidiyon nan. So za mu ɗan jira shi kaɗan har sai ya kammala. Kamar yadda kuke gani ya kammala, saboda haka
Ya ɗana, ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah.
Yawwa, to duk da dai maganar gaskiya ta bata hau yadda ya kamata ba, amma dai kun ga dai gashi nan alamun tana bin bakinsa, sai dai kuma kawai sakan ɗin ne, bidiyon sakan 5 ne, rikodin da muka yi sakan 8, kun ga dole ba zai hau daidai ba. Amma tun da mun nuna muku yadda ake yi, to na san insha Allah duk wanda ya zo yi zai fahimci yadda zai shigar da maganar. Sannan kai tsaye ma ka iya ɗauki maganar rikodin, daga baya ka zo ka ɗora. In ma na mace ne, za ka iya mai da muryar ta ya zama na mace ta hanyar amfani da wasu application wanda su ma gaba za mu yi bidiyo a kansu. Yawwa, yanzu kai tsaye za mu yi save na bidiyon mu kamar haka. Da haka idan muka dawo cikin gallery ɗinmu, za mu ga bidiyon mu ya zo nan wurin. Yawwa, gashi nan, idan muka buɗe shi za mu gani.
Tsoron Allah. To baba. Ya ɗana, ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah. To baba.
Wato gashi nan, wannan dai shine yadda ake haɗa ire-iren waɗannan bidiyo kamar yadda kuke gani ana ta yin su. Na san wasu za su yi tambaya me yasa kuma suke ganin waɗannan abubuwa ga su nan, musamman wancan da muka create sa ya ba mu wannan, wannan kuma ya ba mu wannan. Eh, wannan abin da yasa kuke gani saboda application ɗin ko kuma kuna amfani da free ne, na free ne shi yasa. Amma ga waɗanda suke subscription ɗin su, to ba su samu waɗannan abubuwan ba. Don haka amma kuma idan kaga za ka iya biya, za ka iya sa kuɗi sai ka yi upgrading ta yadda ba ka na samu waɗannan watermark ɗin ba. Sannan a gaba insha Allahu za mu kawo muku bidiyo akan yadda ake cire watermark na kowane ma irin bidiyo, wanda kun ga za ku na iya amfani da hanyoyin duk ku dinga cire waɗannan abubuwan, ko kuna rubuta sunan ku a wajen, ko dai ku yi wani abu. To wannan dai shine, da fata an fahimta. Allah ba mu sa, Allah ya samu dace. Na gode. Kada a manta a yi sharing domin wasu amfana.